Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari haka ta yi ni kwance, ba abin da take iya ci sai kunu, ko shi kaɗan take iya sha. Sai yawan bacci da take ta yi yayin da Saifuddin ke ta faman Safa da Marwa yana duba ta, wanda ji yake kamar ma ya maida ta ɓangaren shi. Dan gani yake kamar zai fi jin daɗin bata kulawa yanda ya kamata. Duk da dai da zarar ya shiga ɗakin, duk wanda ke ciki fita yake ya bashi guri, ko da kuwa bacci take yi. Ba kuma za a koma ba har sai ya fita. Shi yasa yau da daddare ma da kanshi ya taimaka mata ta yi wanka da ma komai na shirin bacci. Sannan ya lallaɓa ta ta ɗan sha kunu, ya bata magunguna ta sha. Wacce tana rungume a jikinsa har ta yi bacci, ya maida ta kan gado tare da rufa mata bargon, sannan ya fita. Yana sakowa daga saman ne ya samu Umma da Abba zaune a falo. Sai hira suke ta yi abinsu cike da nishaɗi. Yayin da Yusra take kan kafafuwan Umma ta yi bacci. Nusaiba kuwa tana can ɗakin Umma tana karatun exam. Cike da ladabi ya musu sai da safe sannan ya fita. Wanda kafin ya fita sai da Abba ya tambaye shi a jikin Zara ɗin. Ya ce mai alhamdulillah. Bayan kwana 3 da faruwa haka ne Abba na ɗakin sa Nusaiba ya je duba Zara da kullum sai ya shiga duba ta, amma sai yau ya ga kamar ma ta fi jin jiki kan yadda jikin nata ya nuna, don duk ta faɗa ta yi wani haske kamar wacce jini ya ƙare mata. Sauƙinta kawai yawan baccin da take yi, don ko yanzu baccin ne kawai take yi. Abba da ke kallonta cikin sauke numfashi ya janye hannunsa a kan goshinta da ya ji duk zafi. Ya kalli Umma cikin damuwa ya ce, Maman Yusra, a gaskiya ya kamata ki riƙa sa ta Zara. A gaskiya ya kamata ki riƙa tasa Zara a gaba cikin lallaɓawa ta ɗan riƙa cin abinci ko yaya ne. Kunu fa ba wani riƙon ciki ne da shi ba. Ki dubi yadda duk ta bi ta ƙare cikin 'yan kwanaki. Kullum kunu, ko kunun ma kin ce ba wani sha take yi ba. Ai dole jiri ya hana mata sukuni. Tunda kin ce ko ban ɗaki ma sai an taimaka mata take iya zuwa. Umma ta ce, to Alhaji ya zan yi? Abincin ne ko son ganin shi ba ta yi, ana ɗaukowa yanzu za ta hau yin amai. Duk ta bi ta amayar da ɗan kunun da ta sha. Don wani lokacin ma sai an lallaɓa ta da ƙyar sannan ake samu ta sha. Shi yasa nake bin ta a haka. Ka san laulayi ba iya mushi ake ba sai idan Allah ya kawo maka sauƙin shi. Abba da ke kallon ta a sanye ya maida dubansa gun Zara da duk yake jin tausayinta a ran shi. Ya ce, haka ne, Allah ya sauwaƙa. Ni zan ɗan fita in je in sake dubo jikin Alu direba. Umma ta ce, to a da lafiya. Ya fita, ita kuma ta je ta zauna a kusa da Zara, ta ɗauki ruwa da farin hankacif da ta ajiye ta hau daddanna mata jikinta. Don kullum haka take yi mata saboda yadda jikinta yake ɗaukar zafi. Tana cikin yi mata ne sai ga Saifuddin ya shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakin shi. Umma ta amsa tana mai kallon shi har ya ƙaraso ya zauna kan durowa yana kallon Zara da ake danna mata jikinta. Sannan ya kalli Umma ya ce, sannu da aiki Umma, bari na ƙarasa mata, na ga kamar baƙi sun shigo gidan nan. Amma ba su riga sun shigo falo ba tukunna dai. Umma da ke kallon shi ta ce, to bari na je na ga su wane ne. Nan ta tashi, kafin ta fita sai ga Nusaiba ta shigo tana sanar da ita cewa ga baƙi nan sun zo. Umma ta tayi tana faɗin, to ga nan zuwa, ai yanzu nan yayanki ma yake gaya min. Mu je ki kawo baƙin ruwa da lemo kafin na kira abbanku, ko zai iya juyowa su gaisa, dan yanzu ne ya fita. Ba nisa yayi ba. Dan Saifuddin ya gaya min ya ji suna tambayar ina Abba. Nan suka fice daga ɗakin. Saifuddin kuwa kafin ya ci gaba da daddanna ma Zara jikinta sai da ya cire mata rigar jikinta ya bar ta da 'yar ƙaramar riga. Nan ya shiga daddanna mata jikin nata yana yi yana murmushi. Kana ya kalli fuskar Zara cike da jin ƙaunarta a ran shi. Yanda take bacci a wahalce, daga gani ka san baccin nan na wahala ne. Yana fatan Allah ya kawo mata sauƙi. Haka ya gama ya gyara mata kwanciyarta, ya rage mata sanyin esin, sannan ya fita daga ɗakin. Da daddare ko da ya zo bai samu kowa a ɗakin ba sai Zara kaɗai tana zaune kan gado. Ta haɗe kanta da gwiwa, wacce tana jin an buɗe ƙofa ta ɗago kanta a hankali, idanuwanta cike da ƙwalla.
Dan Saifuddin ya ƙarasa gurinta da saurinsa ya zauna a gabanta tare da kamo kumatunta da kula yana tambayar ta me aka yi mata. Bata iya ce mishi komai ba sai matsowa ta ta shige jikin shi kamar wata 'yar bebi ta sakar mishi kuka. Ai fa sai duk ya ƙara shiga damuwa ya ɗago ta yana faɗin, "Please cutie, gaya min kin ji? Wani abin kike so Umma ta hana ki ne?" A hankali ta girgiza masa kai tana kallon shi cikin kukan da take yi. Ta ce, "A'a dear, ni na gaji ba zan iya ba." Cikin rashin fahimta ya ce, "Menene?" Nan ta nuna mishi cikinta ta ce, "Don Allah ka cire min, ina jin wahala sosai. Ina gama ba zan iya haihuwa ba, na yi ƙanƙanta." Sai da ya zare ido tare da saurin rufe mata baki, muryarsa can ƙasa kamar mai tsoron wani ya jiyo. Ya ce, "Haba dai cutie, kin san me kike faɗa kuwa?" A shagwaɓe ta janye masa hannun, ƙwalla ta ba idonta cikin marairaice fuska. Ta ce, "Don Allah dear ka taimaka min. Wallahi wahala nake sha sosai. Kana gani fa ko abinci bana iya ci. Yanzu haka ma yunwa nake ji kamar zan mutu. Kuma ni ba zan iya shan kunu ba, na gaji wallahi." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Saifuddin ya ƙara rungume ta sosai a jikinsa cikin rarrashi ya ce, "To yi haƙuri kin ji, gaya min me kike son ci." Ta ɗago fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Ni ba abin da nake so sai ɗan wake." Saif ya ce, "Ɗan wake?" Ta ce, "I." Shi bai ma gane a cikin abincin wanne ne ɗan wake ba, amma dai bai ƙara tambayar ta ba. Sai kumatunta da ya ɗago yana share mata hawayen yana faɗin, "To shikenan, bari na je na gaya Umma." Nan ya janye jikinsa a hankali daga nata tare da janyo mata fulo ta kwanta, dan ya fahimci kwanciyar take sanyi. Ko da ya je ya gaya Umma, nan aka tashi aka yi ɗan waken. Sai kallon ɗan waken yake, sannan ya kalli Umma ya ce, "Umma, wannan abun kuwa ba zai ɓata mata ciki ba?" Ta ce, "A'a, baya ɓata ciki. Ai da kanwa ake yin shi yanda ciki ba zai lalace ba." Shi dai kawai shiru ya yana kallon ɗan waken. Shi kwata-kwata hankalinsa bai kwanta da shi ba. Dan shi ba saba gani ya ba. Ita kwa Zara sai kallon ɗan waken take yi duk ranta ya biya. Ta kalli Saifuddin cikin marairaice fuska ta ce, "Please dear, ka bar ni in ci, ina so." Da kulawa ya kalle ta ya ce, "Ai ba zan hana miki ba cutie, tunda kina so. Bari na ci dai na ji tukun kin ji." Nan ya ɗauki ɗaya ya haɗa shi tare da abubuwan da ya gani a kai, wato dafaffen ƙwai da aka yayyanka shi. Yankan kuma ya yi kyau. Haɗi da bismillah ya saka shi a bakin shi. Ai fa sai ya ji yawunsa sun tsinke kan daɗi. Don Umma kan ba dai girki ba, sosai ta iya girki ba kaɗan ba. Musamman ɗan wake abu ne da take son yi, shi yasa koyaushe ba ta rasa garin shi a ajiye. Cikin lumshe ido yake cin ɗan waken kafin ya ware idanuwansa akan Umma. Ya ce, "Wow Umma, ashe haka abun yake da daɗi?" Ɗauke da murmushi ta ce, "Ai fa dama kallon ka kawai nake, har sai ka ci tukunna bakinka zai gaya maka." Ya yi murmushi tare da sake kaiwa bakin shi yana faɗin, "Gaskiya kan Umma, wannan abun ai ba cutie kaɗai za ta ci ba, har da ni. Ina Nusaiba, ta je ta sake yi mana wani dan ina son cutie ta ci har sai ta ƙoshi." Umma da ke ta faman yin murmushi ta ce, "Da akwai saura ma a kicin, bari na ba Nusaiba ɗin ta kawo muku, don wannan kan ba zai ishe ku ba." Nan ta fita yayin da Saifuddin ya shiga ba Zara ɗan waken sai ci take tana bashi a baki shi ma. Duk suka cinye har wanda Nusaiban ta ƙaro musu. Saif sai daɗi yake ta ji ganin yadda ta ci ɗan waken sosai, bata yi amai ba, ya bata magungunan ta sha. Tana kallo ya je ya saka wa ɗakin ki, dan in dai zai yi mata wanka haka yake yi. Duk da cewa ɗan waken nan da ta ci ta ɗan ji ƙarfin jikinta, amma haka ta bar shi da kanshi ya shiga ya taya ta wankan. Ko da aka yi sati, alhamdulillah jikin nata ya yi sauƙi. Dan kuwa kullum ɗan wake ne ya koma abincinta, haka suke ci tare da Saifuddin. Wanda ganin jikin nata ya yi sauƙi yanke shawarar za su koma yau. Har ma yana batun ya gaya su Umma, sai gashi sun riga shi tunkararsa da zancen. Bayan sallar isha'i ya shirya abinsa. Bayan sallar isha'i ya shirya tsaf, sai kamshi yake ta zuba, ya je ya samu Zara a ɗakin sa Nusaiba. Ta fito daga wanka kenan, ɗaure da tawul a jikinta. Tana jikin wardrobe za ta ciro kayan bacci sai ji ta an rungume ta. Wacce kafin ma ta jiyo ta san waye saboda kamshin turarensa da ta ji. Ta jiyo ɗauke da murmushi tana kallonsa sosai, ta ga yayi mata kyau. Cikin shafo gefen fuskarsa ta ce, "Dear, ka yi min kyau sosai, ina zuwa haka da wannan dressing ɗin?"
Sai ka ce ango. A hankali ya ja karan hancinta yana murmushi ya ce, "Aikan ango ne da ya zo ɗaukan amaryarsa cutie. Sai ki shirya yanzu za mu koma gidanmu. Kin ga sai in ji daɗin bawa baby na kulawa sosai da sosai ko?" Ya ƙarashe maganar da yana mai shafo cikinta da still ya kasa daina murmushin da yake yi. Zara kam na jin zancensa a lokaci guda ta sha mishi kunu har tana ture hannunsa daga kan cikinta tare da juya mishi baya. Ta ciro kayan baccinta za ta je ta sa, ya riƙo ta cikin rarrashi yana tambayar ta me ya faru, ko rashin gaya mata bai yi ba ne sai yanzu. Ya so ya mata surprise ne shi yasa ya ƙi gaya mata, amma sai ya shiga bata haƙuri. Zara bata saurare shi ba sai janye jikinta kawai dai ta je ta sa kayan baccinta. Ta kwanta har da kashe wutar ɗakin. Ya bi ta sai rarrashinta yake yana ta bata haƙuri. Har ma ta gaji da sauraron shi ta miƙe zaune ta ce, "Dan Allah ka rabu da ni. Jikina kake yi ba kuma za ka sake samun sa ba. Ba na gaya maka ba?" Cikin maraice fuska ya ce, "Haba cutie, me kuma na dawo da abin da ya riga ya wuce? Please na roƙe ki ki yi haƙuri kin ji? Wallahi ni ke nake so ba wani jikinki ba. Ki yarda da ni mana." Zara da take jin zancen nasa a yaudara taɓe baki ta ta kalle shi kawai. Ta koma ta kwanta ba tare ta ce da shi komai ba. Saifuddin ya yi shiru kawai yana kallon ta, can ya tashi ya fita daga ɗakin ran shi babu daɗi. Wanda yana fita daga ɗakin ne Nusaiba da ke ban ɗaki tana wanka ta fito ɗaure da tawul, wacce da fitowarta ta tsaya cak ganin ba haske sai kawai ta yi murmushi. Tana kallon Zara cikin zolaya ta ce, "A'a sista, yau kuma da wuri haka aka kashe mana wuta, kadda jin laulayin ne. Don kuwa bebin nan na ɗan gata ne mai son hutawa." Zara na jin ta amma ta banza da ita don ko magana ma ba ta sanyi. Sai kwanciyarta kawai da ta gyara. Nusaiba da ta san tabbas ta ji ta, ta kalle ta cikin murmushi da son sake yin wata magana. Sai kuma ta fasa dan yanayin Zara kaɗai ya nuna mata fushi take yi. Kasancewar ɗakin ba wani duhu ne da shi sosai ba shi yasa har ma ana iya ganin yanayin mutum. Da haka Nusaiba ta buɗe wardrobe ta ɗauki abin da ya fito da ita ta koma ban ɗakin ta ci gaba da yin wankanta. Saif kuwa yana sauka a ƙasa ya samu Umma da Abba zaune suna kallon labarai. Ya ƙarasa gurinsu tare da rusuna a hankali cike da tunanin abin da zai ce da su. Kafin ya ce komai Abba ya kalle shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ya aka yi ne Saifuddin? Har za ku tafi kenan? To ina Zaran ka barta da na ga ba ku fito tare ba, bayan ka san jikin nata ba wani ƙwari yayi sosai ba. Har yanzu tana fama da jinjirin nan." Saif da ke tunanin abin cewa ya ce, "Abba ai ganin ma jikin nata ne bai yi ƙwari ba. Shi yasa na yanke shawarar da mu ci gaba da zaman mu a nan kawai har idan jikin nata ya yi ƙwari sai mu koma. Kasancewar idan mun koma can ba wanda zai riƙa kula da ita idan bana nan." Abban da ke kallon sa ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Haka ne ka yi magana, amma ita Zara ɗin ta amince da hakan ko kai kaɗai ne ka yanke wannan shawarar?" Kansa a ƙasa ya ce, "A'a, ta amince har ma ta kwanta bacci." Ya ce, "To shikenan, je ka, Allah ya maka albarka, ya ƙara maka tausayin iyalin naka." Amin Umma ta faɗa, sai kuwa bai iya cewa komai ba sai tashi yayi ya fita. Wanda har aka share sati gaba ɗaya a cikin damuwa ya kasance, saboda sam Zara ta ƙi ta saurare shi sai fushi take yi da shi. Da har in ya shiga ɗakin fita take yi ta bar shi. Ga su Umma duk ba san abin da ke faruwa ba. Dan daga shi har ita ba su bari an fahimci sun samu saɓani ba. Wajejen ƙarfe 9 Saifuddin ya fito daga ɓangaren shi. Zai je ɓangaren su Umma gun Zara da kullum baya gajiya da zuwa ba ta haƙuri. Kafin ya isa ɓangaren ne sai ya ga Jamil ya kunno motarsa cikin gidan. Dan ya ƙarasa gun Jamil ɗin wanda ya faka motarsa ya fito suka gaisa. Sannan cike da nishaɗi ya ce, "Ka san tun ranar na ce maka da akwai labari, to shine sai kuma ya shiru yana kallon Saifuddin da ya fahimci ya ɗan rame ga kuma damuwar da ya gani a tattare da shi. Kafin ya iya ce mashi komai Saifuddin ɗin ya ce, "Me yake faruwa? Ka fara magana kuma ka yi shiru." Jamil da ke kallon sa ya ce, "Dole na yi shiru Saifuddin, saboda yanayinka ya nuna gaba ɗaya kana cikin damuwa, me yake faruwa ne?" Shiru Saifuddin ya kamar ba zai ce komai ba, can ya numfasa a hankali sannan ya ce, "Hakika Jamil ba zan iya ɓoye maka ba.
Ina cikin damuwa sosai. Kaf satin nan da ya wuce Zara fushi take yi da ni, na yi na yi ta haƙura ta ƙi, ko saurara ta ma ba ta yi. Jamil da ke kallon shi ya ce, subhanallahi, me ya zafi haka? Kadda halinka ne har yanzu baka daina ba Saif. Saifuddin ya ce, haba Jamil, na fa gaya maka duk iskanci na fa ba wani abu nake yi da mace ba. Bare tuni na ajiye wannan, yanzu ba wata macen da nake kulawa. A dalilin Sofi ne dai har yanzu take yin fushi da ni. Sofi, Jamil ya tambaya yana mai kallon Saif. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.